Idan na sai kayan nan, kai da kuɗi ni da aikin siye. Idan na siya muka je muka siyar, ribar da aka samu a kai sai mu raba, kai da kuɗi ni da aiki. Tun yi haka halal ta fito fiye a halal. Shi ya ba da kuɗi, shi kuma ya juya kuɗi. Kuma dama abin da ke faruwa, wani sai ka ga ƙwararren ɗan kasuwa ne ba jari, wani kuma ga jari bai iya kasuwanci ba, yana shiga kuɗin zai rushe. Wannan sai dai ya zauna gindin bishiya yana ta fifita, ga ƙwarewa amma ba ko sisi. Shi kuma wannan ga kuɗi ba ƙwarewa, ce zo kai dama ƙwararren ɗan kasuwa ne, ce wallahi ai rashin jari ne matsala ta kawai, amma abubuwan da za a siyo a juya na san. Sai ce to kana da amana tsakaninka da Allah, zan baka kuɗi, ka je ka dinga siyo kayan muna raba ribar. Ce ai ba komai, wannan ai kuɗin ne dama ka sa ka gani a gindin bishiya ina ta fifita, inda kuɗi ai ba zan zauna a nan ba. Ya karɓi kuɗi ya je siyo kaya, yana zuwa ai abin da Nana Khadija ta yi da Annabi alaihi salatu wassalam kenan ko mudaraba kenan, shi ake kira mudaraba, ɗaya da ƙwarewa ɗaya da kuɗi, ko kuma sharika, ana kiranta sharika. A haɗu a shaya, kai da ƙarfi shi da aiki, ko kai da kuɗi shi da dabara, sai a haɗu a yi aiki tare, an samu riba a raba, ɗauki kasansa shi ma ɗauki kasansa. To da haka ya yi ta ba shi da matsala. Amma yanzu shi kawai ya zama dillali ne na hanyar nuna wa mutum ya sai kaya mai arha. Kawai abin da zai ce sallame ni. A'a, ai ba shar in ya ce ba zai masa fa. Shi ne tunda ba dama ka mutum dole cewa su yi in siya a gurinka. In ya siya yanzu nasa ne, shi ko bai da dama ya sa masa sharaɗin in ka siya ni kuma sai na siya a gurinka. Domin zan ce maka je ka sai motar nan ta yi arha, amma kuma za ka siya ni zan siya. Kaga na sa maka ciniki da sharaɗi. Yanzu kai in ka siya kana da yanci ka siya wa kowa ba sai ni ba. Amma na ɗaure ka da cewa sai ni za ka siyawa, kaga na danne maka yancinka na mallakar dukiya da sarrafa abinka. Ni ko ba da ko sisi, amma na sa maka sharaɗin, sai ka ce kai tsaya, ba dai ka kai da na siya ba. Ya ce to in wa'ai 10,000 je ka. Cewa sai ya siya masa shi ne matsala. Da wancan ya masa kai zo, na ga wasu kaya masu arha, in an siya za a ci riba, amma ba zan nuna maka ba sai in ka yadda ni zaka ba kuɗin mu je in siya. In na siya ni zan je inda za a siyar, ko mu je da kai ka tsaya ma kana kallo a gabanka. A saida za a samu riba, in an samu riba zan ɗaunawa kai kuma ka ɗauna ka. Ya ce to mu je. Ka je kawai kana kallon su ana ta ciniki, aka kwaɗa ciniki, kai ka zaro kuɗi ka bayar ko kai transfer kuɗi. Shikenan ga kaya kana kallo. Ya ce to bari, ya je ya tafi yana ta buge-bugen sa ya je ya siyar. Sai aka samu riba ta ninka ma. Ya ce to dama ya muka yi, dama mun yi zamu raba daidai. Wa yanzu miliyan 1 ka siya, an siyar miliyan 2. Kai kana da 500,000, kai mai kuɗi, ni ko mai dabarar ina nima da 500. Kuma ga kuɗinsa. Dama sun ce wala yuqsamu ribuhu illa iza naddara asul mali. Mai risala ya ce ai ba za a raba riba ba sai uwar kuɗi ta fito. Irin masu cewa ɗin zo sami ka su ce ga ribar da aka samu, to ina uwar kuɗin? Ta yawa cikin uwar kuɗin da ake tsakuro ma. Wani ne ya ba wani wai miliyan 2, wani wata zai dinga ba, duk sati zai dinga ba 50,000. Shi ya kawai koma inuwa ya zauna ya ba da miliyan 2, ashe a cikin kuɗin yake kama 50,000. In ya ci ya ci, in sati ya kama 50,000. In ya ci ya ci, in sati ya kama 50,000. Shikenan sai da aka zo wani lokaci sai aka daina ka 50,000 ɗin. Sai tambaya ya ce wallahi kuɗin nan sun lalace. Sai kamar ya sun lalace, to da kake karɓar riba ka tambayi da ke samo ta, yanzu kuma lalacewa suka yi, an yi asara. Sai ka karɓa asara da ka karɓi riba. Ya lissafa ya ga kusan rabin kuɗin sai ya karɓa, an cinye rabi. In ya ci 50 sai ya bashi 50, in ya ci 50 sai ya bashi 50. Kaga son banza ne. Ka tashi ka shiga kasuwa mana ai aiki da kai ka ga inda kuɗin ka suke. Amma kowane ya ce zai dinga baka riba, kai baka ganin me ake yi. To uwar kuɗin ce zai dinga gutsuro ma a ciki, ya ci rabi ya baka rabi, ya ci rabi ya baka rabi. Yanzu wani aka yi wa matarsa, ma ma'aikaciya ce matarsa, sai ya ce to yanzu za mu yi aure da ke, tunda kina aiki ina aiki, gidan hayan nan sai ki dinga biyan kuɗin hayan, ni kuma sai in dinga ɗaukar nauyin abinci. Ta ce a ka kyauta. Shikenan tana ta biyan kuɗin haya. Shekara ya zo ya ce ai kuɗin nan sun ƙaru. Mutumin ya ƙara kuɗi, ya ta ƙaro, ya kawo rasi ya bata, ashe gidansa ne. Duk shekara 25 ɗin nan da take ta biya, in ta biya to a ciki kuma zai zo ya mata cefane. Nata kawai ake ta ci. Sai bayan ya rasu sai kuma aka zo ta ce to ai sai mu kwashe kayan gida, aka ci gidan haihuwa.
Ai namijin ki ne, kamar ya namiji. Ai tun asali ma na sani. Amma shekarar 25 yana karɓe min kuɗin haya, ya te min addu'a na ba da kuɗin haya, ta tsinewa. Ta ce to ni yanzu abin da ya bani takaici da ya ta tsinewa mai hayar. Ashe kansa yake ta tsinewa. Ashe duk kazar da ake ce tana ta addu'a ashe da kuɗin. Ɗan adam ya gane hali. Alaikum salam.
Misali mutum ya ba da misali fili waƙafi a gina waje haka ko makaranta ko gidan marayu. To amma ba a samu misali ba shi da kuɗin da zai gina ko ba a samu ba, a iya siyar da wannan wajen a biya kai kuɗin wani waje